Dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Muna wannan tafsiri a masallacin Juma'ar Izala da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam. Allah ya sa ya huta, malaminsa da malamai da iyaye da kakanni, Allah ya kai rahama kaburburan su. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako da kariya, ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimakawa wannan aiki da yake jagoranta, malamai masu wa'azi da koyarwa da limanci da jan baki da sauransu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da shawarwari. Allah ya biya mu da gidan aljanna. Allah ya fi mana kurakuran. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 20 ga watan Zulqa'ada 1443 bayan hijira, daidai da 20 ga watan 6 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin suratul Talaqi, an ce aya ta 6. Allah taimake mu. Kafin mu karanta ayar, ga wata 'yar fa'ida, ko da yake a fa'ida babu ya, ga wata fa'ida. Da yake mun karanto maganar idda, maganar takaba, maganar mai haida da marar haida, ga ɗan ƙarin bayani. Iddatul lati tahidu wanqata'a haidatuha ko wanqata'at haidatuha, wacce take yin haila amma tana cikin yi sai hailar ta yanke a wurin idda kenan, bi sababin ma'rufin, ko dai da wani dalili sananne, au ghairi ma'rufin, ko kuma dalilin da ba a gano ba. Haila dai ta ɗauke, ta fara watakila ta yi tsarki ɗaya, ta yi jini, ta yi tsarki kenan, to sai jini ya daina zuwa gaba ɗaya. To ya kasu kashi biyu, an san dalilin ko ba a san dalilin ba. Fa in kana bi sababin ma'rufin ka rada'in aw maradin, idan sanannen abu ne kamar shayarwa, kamar rashin lafiya, kaga an san wannan ko? Fa innaha tantaziru audatal haid, za ta jira dawowar hailarta, wa ta'taddu bihi, ta yi idda da jinin. Wa in qala zamanu, ko da tsawon zamani ko zamani yayi tsawo. Misali, yawancin mata in suna shayarwa ba sa jini. To idan misali bisa kaddara aka sake ta tana shayarwa, idan ta fara jini ya tsauke gaba ɗaya saboda shayarwa, to anan sai ta jira sai ta yaye, sannan jini in ya zo ta yi tsarki uku, to ta gama idda. Ko da zamanin zai yi tsawo, kamar shekara 2 da ake shayar da yara, dole ta jira, ba za ta yi amfani da wasu ƙwayoyi ko wasu allurai don jini ya zo mata don ta gama idda a ganinta. Ko da an yi amfani da wasu magunguna, in jinin ma ya zo, to ba a ƙara idda ba. Don jini na haiba shine addamul khariju bi nafsihi min qubuli man tahmilu adatan. Jinin haiba shine jinin da yake fita da kansa, ba wanda aka koro shi ba.
Min qubuli man tahmilu adatan, daga gaban wacce bisa al'ada irinta tana iya ɗaukar ciki. Ina fata an gane. Saboda haka jinin da aka kakalo shi saboda amfani da wasu ƙwayoyi ko allurai, to ba haila bace, ba a la'akari da shi a wurin ƙare idda. Wa in qala zaman wa in kana bi sababi ghairi zahirin, idan kuma dalilin ba a fili yake ba, i'taddat bi sanatin. Ma'ana in ciwo ne ma aka fahimci cewa tana iya yin haka dama, ciwo in yazo ya same ta sai hailata ta ɗauke, to sai a nemi magani. In ciwo ya warke, haila ta zo, ta yi tsarki uku, ta gama idda. Shi ma kamar shayarwa ne. Mun ja ni jama'a? Idan kuma dalilin ba a fili yake ba, ma'ana dalilin yana nan amma ba a gano shi ba. A harkokin ilimi suna da faɗi, la'alla wanda suka yi binciken ba su gano dalilin ɗaukewar jinin ba. In haka ne, a tadda bi sanatin, za ta yi idda shekara guda, wata 12. Tis'atu ashhurin muddatal hamli, wata 9 shine gwargwadon a haifi ciki. Wa thalathatu ashhurin lil idda, wata 3 kuma na iddatta ne. Jama'a, mun gane wannan wuri? Muna samun matsala. Akwai wata da aka sake ta, yarinya ta dan fara karatu, amma gidan babu, zero, gidan zero. Shikenan sai uwarta ta ce ta gama idda. Ta ce mama ban gama ba, wai ta yi wata 3. Ta ce mama ban gama ba. Ta faɗa maka hujjoji, ta faɗa mata, ta ce kin gama idda. Wallahi wannan kes aka je aka ɗaura aure tilas akan idda. Aka tura wa Malam Dauda kes ɗin. Ko ni ne aka fara zuwa guna, na ce ku je magun Malam Dauda, ta ɗariyansa ne, ku je a zauna. Amma uwan nan ta dage akan cewa wai ƴan nan ta gama idda, tana so ta rabu da ita, ta daɗe a gida ba aure. To ni dai ƙarshen maganar ban san yadda suka yi ba. Saboda mai nace zero gidan ba karatu, da karatu da sun san cewa dole fa sai ta yaye take jini, saboda haka sai an jira ta ta yaye din. Wannan wurin wallahi dole ne iyaye maza su haɗa kai da iyaye mata. In ba su haɗa kai da su ba, za a yi musu magudi. Don shi ba zai tambayi ya ki ce kin gama idda ko ba ki gama idda ba, amma uwarta za ta tambaya. Kuma da wuya mace ta yi haila a gida da mata a gidan ba su sani ba. Ai dai za su ga ta bar sallah, ko za ta yi sallah hakan ma za su ga ta bar sallah. Sannan la'alla za su ga wasu nashaƙat da mai haila take yi, kuma musamman matan da suka ɗan kwan biyu, wallahi suna gane abu. Eh, ni dai suna faɗa min abin da ban sani ba, wallahi tallahi. A ba malam, sai sun kalli mace wai tana da ciki. Na ce a wa ya faɗa muku yau fa ta fara zuwa gidan nan? Ya ce to tana da ciki dai. Ce Allah ya ba ku haƙuri. To irin wannan da suka san irin wannan ilimi na yau da kullum, su tilasta ɗiya ta yi aure da idda. In aka ɗaura aure babu idda, wannan aure fasadi sunansa. Wallahi tallahi sunansa fasadi, kuma zaman ɓarna ake yi. Allah kiyaye. In ba sa'a ba a yi ta haifar 'ya'ya hakan. To ina magana? Allah ya sauwaƙe. Na gaba, iddatul mustahaba, iddar mai jinin ciwo. Wahiyar lati la yufariquha ad-damu, ita ce wacce jini baya yanke mata, kamar yadda mai salasil bauli, kamar yadda mai salasil rihi, kamar yadda mai salasil gha'iti, duk waɗannan ana salisin su. To haka ita ma jini baya yankewa. To tunda jini baya yanke mata, fa iza kana damuha yutamayyazu an damil istihada, tunda jini ne a doge, mu kaddara cewa kwana 60 ba yankewa a misali. To idan ana gane ƙarshen wata misali in nan take yin haila, idan jinin haila ya zo za ta gane bambancinsa da wancan da yake zuwa kullum na ciwo. Idan za ta gane, to shi kenan. To ita kan laha adatun ta'arifuha, tana da al'adar da ta sani, kwana uku uku take yi, kwana biyar biyar take yi, tana gane bambanci wurin zubar jinin, fitarsa daban ce, warinsa daban ne. Kuna ji jama'a? Haka kuma launinsa daban ne. Shine macen da take gane wannan ana ce mata mutamayyiza, mai bambancewa. Jama'a, muna jin wannan karatun? Fa innaha ta'taddu bil aqra. To ita ma tunda tana ganewa, saboda haka sai ta yi idda da tsarki uku. Saboda haka duk lokacin da haila ya saba zuwa mata, in ta duba ta ga haila ce, duk da cewa jinin ba yankewa yake yi ba, amma wannan na yanzu haila ce, to za ta yi idda ne da tsarki uku. Jama'a, mun gane? Wa in kana damuha ghaira mutamayyizin, idan jinin ba wanda ake mutamayyaz, wanda ake bambanta shi, mutamayyiz mai bambantawar, ismul fa'ili da ismul maf'ul. Wala adata laha, ko a ce ba ta da wata al'ada sananniya, kamar buta da atin, kamar iddata ta farko kenan a rayuwa. I'taddat bil ashhuri, to ita kan sai ta yi idda da watanni. Kal ya'isati was saghira, hukuncin su ɗaya da wacce ta ɗeba tsammanin haila saboda tsufa ko saboda ciwo, da kuma ƙaramar yarinya da bata fara hailar ba, dama iddarsu tsarki uku ne. Tsarki uku shine iddarsu. Wata uku, sorry, wata uku, wata uku shine hailarsu. Wacce ta ɗeba tsammanin haila saboda ciwo ko saboda tsufa ko ƙaramar yarinyar da bata fara ba, wata uku shine tsarkinsu. Na'am. Na gaba, iddatu man ghaba anha zawjuha, iddar wacce mijinta ya faku daga barinta, ma'ana aka neme shi aka rasa. Walam yu'raf masiruhu min hayatin aw mautin, ba a san makomarsa ba ta mutuwa ko ta rayuwa, wallahu a'lam. Ya tafi ya bar mata, fa innaha tantaziru arba'a sanawatin, sai ta jira shekaru 4. Sheikh Khalil rahimahullahu ta'ala ya ce in amkana, shekara hudun nan sai in zai yiwu. Shin mace za ta iya zama a duniyar yau ta haƙura da miji shekara 4, da wurin zama shekara 4, da abinci shekara 4, da abin sha shekara 4, da tufafi shekara 4, da magani da ake saya kullum a asibiti shekara 4? Idan zai yiwu ne za a yi wannan hukuncin. Idan ba zai yiwu ba, za ta iya zuwa ta faɗa wa alƙalin musulunci ita shekara ɗaya ma ba za ta iya yi ba miji ba, sai a yarda da ita. Ina fata an gane. Kamar yadda shari'a ta ce matar da ba za ta iya haƙura da miji ba aka sake ta, yaya za ta yi ta yi idda? Idan mutuwa ce, yaya za ta yi ta yi wata 4 da kwana 10? Malamai sun tattauna. Wasu suka ce a kama ta a ɗaure. In aka kama ta aka sa ta gidan da kullum a rufe, ana ta bata abinci, sai ta yi wata 4 da kwana 10 in ta kaba ce. In ba haka ba, shaidan zai shiga ciki. To haka za a yi. Jama'a, mun gane? Yawa, shine sai ta zauna. Wacce Mijinta ya ɓata, ta zauna shekara 4 min yawmi raf'iha al-amra ila al-hakim, daga ranar da ta kai ƙara a gun mai shari'ar musulunci. Kenan idan ta yi haƙuri shekara guda ba ta kai ƙara ba, to ranar da ta kai ƙara ba za a fara daga ranar da ta yi haƙurin can shekara guda alƙalin musulunci bai san su ba. Daga yau za a fara maganan shekara hudunki. Wancan kwanaki haƙuri ta yi, kuma ita ta ga za ta iya haƙurin, ba ta kai ƙara ba. Ba za a faro ƙidaya daga wancan lokacin da mijin ya ɓata ba. Kuma a hukumance a musulunci za a yi ta nemansa. In an same shi, ko dai ya dawo ya ɗau matarsa in kana aminan, idan amincacce ne da ake iya barinsa ya tafi da mata wani gari. Don akwai wanda ba za a bar shi ya tafi da mata wani gari ba in ba amintacce ba ne, bare yanzu da ake sai da mutane, ko ba haka ba? Idan ba a yarda da shi ba, ba za a yarda ba. Amma in an yarda da shi, sai a ce zai ɗauke ta, ko kuma ya dawo ya zauna inda take. Ina fata an gane. Aw raf'uha ilayhi, ko a ɗauke ta a kai masa. Ina fata an gane. Aha. Thumma ta'taddu iddatal wafati, in bisa kaddarawa ta iya zama shekara 4, shekara 4 ta kare, sai alƙalin ta koma gun alƙalin musulunci. Alƙalin musulunci ya ce, to alhamdulillah, shekara 4 ta kare, eh, to daga yau na kashe shi, daga yau na kashe shi a rubuce ya mutu. Ki je ki takaba wata 4 da kwana 10. Bayan shekara 4 sun ƙare, mun kaddara za a iya, wacce za ta iya yin haka. Mun gane jama'a? Idan ta gama wannan takaba wata 4 da kwana 10, don alƙalin musulunci ya kashe shi a hukunce, shikenan sai a je a ce yanzu ta je ta yi aure. An kashe mata shi ne don ta samu damar yin aure kawai, amma gadonsa ba za a raba ba. Za a jingine gadonsa, matuƙar kayan gadon ba lalacewa za su yi ba, amma abin da zai lalace hukuma za ta sayar da shi a adana kuɗin. To yaushe za a raba? Idan shekaru sun kai shekaru, sa'o'insa duk sun rasu, ko shekara 70, sai a zo a ce ta kai ƙara ta gaba, ta ce to har yanzu fa bai dawo ba, saboda haka maganar gado. Sai alƙalin musulunci ya ce tunda sa'o'insa duk sun rasu ko ya kai shekara 70, to na sake kashe shi kashewa ta biyu. Wannan kashewa don a yi gado, waccan kashewa don matansa su yi ta kaba. Shikenan idan aka kashe shi na biyu aka raba gado, shikenan idan bai dawo ba, shikenan ta yi aure, an raba gado, shikenan. Idan kuma bisa kaddarawa ta yi aure bata tare ba, sai ga miji ya dawo da ya bata, to wa huwa ahaqqu biha, to shi ya fi cancanta da ita ta koma gidan mijinta, don bai sadu da ita ba sabon mijin. Mun gane jama'a? Idan kuwa sabon miji ya sadu da ita, to ta kubce wa tsohon miji. Sannan kuma kayan gado da aka raba, wanda ya ci ya ci halal, wanda bai ci ba ya dawo da shi. Jama'a, mun gane wannan ko ba mu gane ba? Tunda mai kaya ya dawo, dama gida ne aka gada da gona da kaza da kaza da gona da abubuwa da dabbobi ga sunan, shikenan ya kama kayansa. Wanda ba su ci ba, ba su da gado, don sai an mutu ake gado, to bai mutu ba. Jama'a, mun gane?
To, kamar yadda muka faɗa, idda ta mutuwa wata 4 da kwana 10. To jama'a, haka ake yi, ba a ce ai mijinta ya tafi, to mun jingina auren. Ba a jinginewa, saki ake yi. In ta ɗauro a yi sakin don a ba ta dama ta yi aure. A ce wai an jingina auren, in ya dawo sai ta koma, ko shekara nawa aka yi, ba gaskiya ba ne. Jama'a, mun gane? Wannan shine bayanin fikihun musulunci a matafiyarmu a wannan ƙasa da sauran ƙasashen makwabta. To sai ci gaba.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Ba liyun fi To mu je dai, mu je dai. ثم شرع في بيان نفقة المطلقة فقال أن الله سبحانه وتعالى ya shiga cikin bayanin ciyar da wacce aka saki, sai ya ce askinuhun, ku zaunar da mata, ai almutallaqati, waɗanda aka sake su, wal mutawaffa anhunna azwajuhun, da kuma waɗanda mazansu suka rasu, ku ba su wurin zama, suna da haƙƙi a ba su wurin zama. Min haythu sakantum, ai ba'dhi masakinikum, a wurin sashen wurin zamanku, ba wuri ɗaya ba, sashe za a bata. Yanzu tunda saki ne, sai a bata wurin zama. Idan akwai wani ɗakin, mijin ya koma can. Ita dai ɗakin nan da aka sake ta, anan za ta zauna. Haka ɗakin nan da mijinta ya rasu ya barta a ciki, anan za ta zauna ta yi ta kaba. Min wujidikum, kuma daga gwargwadon samunku. Ita ciyarwa ana yin ta ne gwargwadon samu. Samun wa? Samun miji. Ba za a ce a lura da samun matar ba, don duk matar da ta zo ƙarƙashin, shine ƙaulin malamai arrajih, duk matar da ta tashi ta shiga ƙarƙashin wani mutum, to yanzu za ta yi tafiya ne irin tafiyar rayuwarsa. Kuma wurin zama da abinci da tufafi da magani tare suke tafiya. Saboda haka idan mutum ya kasa ciyar da iyalinsa, za ta iya ta kai shi ƙara gun hakamani. Idan ba su iya ba, su kai gun alƙali. Alƙalin musulunci zai duba, iya tilastawa, har da ɗauri yake iyawa. Sai ya duba ya ga abinda ya kasa nan, ko da mafi karanci ma ya kasa. Misali, mutumin da yake da wadata ta ƙololi da wurin zama da abinci da tufafi duk na alfarma, na alfarma, in nace haka ya isa ko? To sai ya zamanto ya samu jarrabawa da shi da iyalan, sai ya zamo da abinci da wurin zama da tufafi an samu mafi karanci, har da maganin ma da in aka samu ciwo sai a kai ƙasashen waje a dudduba a dudduba. Yanzu ya kai ga ko Abuja ba za a iya zuwa ba, amma dai za a iya maganin gwargwadon samunsa. To alƙalin musulunci ba zai kashe aure saboda wannan ba.
Aqallun nafaqa, idan an samu aqallun nafaqa, to alƙalin musulunci zai ce da ke da mijin kun samu jarrabawar rayuwa, a je a ci gaba da haƙuri, a roƙi Allah ya yaye. Amma za a ce tana farfesu da manya-manyan tsuntsaye masu tsada da sauran abubuwa, inda take kwana a sama ta kaza ce misali, ta zo aka koma ga abincin za a ci ne dai zai yi maganin yunwa kuma za a iya ci. Tufafin ma da irin su alhariri, irin su zinare da sauransu shine tufafinta, aka koma irin na ƙasa a inganci. To alƙalin musulunci ba zai sake masa matar saboda wannan ba. Inda zai yi saki sai inda aka rasa aƙal na ƙasan ma an rasa, to ba a rayuwa ba ci. Haka tufafi, haka wurin zama, dole sai an yi abin da zai kare gidan ma. A ce misali da suna sama ta kaza, yanzu ya zama gidan laka, amma dai zai kare musu ruwa, zai kare musu zafi, zai kare musu sanyi, to ba za a yi saki saboda wannan ba. Allah ya sa wannan ma an fahimta. Saboda haka ku zaunar da su inda kuke zama gwargwadon samu. Ai si'atikum aqafu bayanin aw badalun mimma qablahu bi i'adatil jarri min haythu sakantum min wujdikum, ya kawo maka min guda biyu. Taqdiru mudafin, ai an kaddara mudafin, ai amkinati si'atikum la ma dunaha, banda ƙasa da samunka. Kuna ji? Banda ƙasa da samunka. Yawa, ina shine bayanin da muka yi yanzu. Wala tudarruhun, kar ku cutar da su, litudayyiqu alaihin, dan ku kuntata musu, almasakina, ku kuntata musu wurin zama. Fa yahtajna ila alkhuruji, su bukaci fita dole, aw nafaqa, ya zama suna neman abinci suna bara. Fa yaftaqidna ko fa yaftadina minkum, su nemi fansa in ba abinci to tunda dai ka ciyar da ni tafi da za ta yi a duniyar nan, ya ki sake ta, ya ki ciyar ta, to barin baka kaza in tafi. To an cuce ta kenan. Kar ku yi haka. Wa in kunna ulati hamlin, idan matan sun kasance masu ciki ne, fa anfiqu alaihin, kuka sake su to ku ciyar da su. Fi firaqi talaqi, a wurin rabuwar saki. Wa ammal hawamil, amma mata masu ciki, almutawaffa anhunna fala nafaqata lahun, amma mace da ita mijinta ya rasu to babu ciyarwa, kayansa gaba ɗaya ya zama kayan gado. Nagode. Wa muntaha iddatihin, gwargwadon iddarsu, hatta yad'ana hamlahun, hasu haifi wannan cikin. Fatantahi nafaqatu bintihai iddatihin, wato ciyarwa tana karewa da karewar idda. Wal mutallaqatu talaqu arraj'i, saki kuma na kome, lahan nafaqatu was-sukna, ita ma tana da wato ciyarwa da wurin zama gwargwadon yadda za ta gama idda. Wal mutallaqatu alba'inu ghairul hawamil, saki mai nisa ba masu ciki ba, fala nafaqata lahun fil idda, babu ciyarwa a gare su a idda. Ya sake ta saki uku, shikenan, dama dole ta bar gidan. Dama dalilin yin idda a gidan saboda la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. To babu maganan yuhdithu ba'da zalika amra, saboda haka sai ta bar gidan. Inda mazhabi Malik wa Shafi'i, wannan ita ce fahimtar Imam Malik da Imam Shafi'i rahimahumallah. Wa amma inda al-Hanafiyya falikulli mutallaqatin haqqun nafaqa was sukuna. Agunsu su Hanafiya, kowace matar da aka saki tana da haƙƙin ciyarwa da kuma haƙƙin wurin zama, ko da saki nawa ne.
Wa daliluhu anna Umar qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yaqul, Umar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wala hannafaqatu was-sukna, tana da ciyarwa da wurin zama. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala da Imamu Shafi'i sun illanta wannan hadisin, saboda haka ne ba yasa ba su yi aiki da shi ba. Wa annahu jazaa'ul ihtibasi, shi a ganin su sakamakon riƙe ta da aka yi ɗin nan shine tunda dole a zaunar da ita a gidan, kuma dole a ciyar da ita. Walau kana jaza'an lil hamli la wajaba fi malihi idza kana lahu malun wa lam yaqulu bihi. Da a ce ya zamanto sakamakon cikin ne, la wajaba fi malihi, da ciyarwar ta wajaba a dukiyarsa, idza kana lahu malun, in ya kasance yana da dukiya, wa lam yaqulu bihi ahadun, ba wani wanda ya faɗi wannan a cikin malamai. Thumma shara'a fi bayanin rada'a fi nafaqati faqala, maganan shayarwa Allah ya ce
فإن أرضعن لكم فآتوهن
fa in arda'na lakum auladakum minhun, idan suka shayar muku da ƴaƴanku da suka haifa muku, fatuhunna wujurahun, ku ba su ladan shayarwa, alal irda'i, akan shayarwar, wa tamiru bainakum bima'ruf, kuma ku yi lada, ku umarci junanku tsakaninku bisa yadda shari'a ta ajiye. Wa tamiru, kowa ya yi don Allah, kan ya cuci kowa. An gane ko? Bi jamilin, bi ma'ruf, bi jamilin fi haqqil auladi, abin da zai zama mai kyau a haƙƙin yara, bi tawafuqi ala ajli ma'lumin a da kuma lokacin ne na shayarwar. Wa in ta'asartum, idan al'amari ya tsananta tsakaninku, an kasa daidaitawa, ya ce a wata zai ba da 20,000, ta ce sai 30 misali, aka kasa daidaitawa, ai tadaqatum fil irda'i, kun kuntata wa juna wurin shayarwar, famtana al'abu min al'ujrati, ko uban ya hana ladan, wal ummu min fi'lihi, ita kuma uwa da ki shayarwa din, aka samu dai wato rashin daidaitawa, fasaturdi'u lahu ukhra, to da sannu wata za ta shayar da ɗan nan ga ubansa. A nemo kenan mai shayarwa. Ba a tilasta mace bayan ya rabu da mijinta, ya rabu da ita, ba a tilasta ta ta shayar da ɗa matuƙar ɗan zai karɓi nonon wata. Amma in a ce yaron ya ƙi karɓar nonon kowa, to yanzu ya koma wajibi akan uwarsa, za a tilasta ta sai ta shayar da shi, don ba za a bar shi ya galabaita ba. Amin. Wala tukrahu al-ummu ala irda'ihi, ba za a tilasta uwa ta shayar da shi tilas ba, sai in ya ƙi karɓar nonon wata. Thumma zakara qadaran nafaqa ko nafaqat, faqal anna Allah subhanahu wata'ala ya ambaci gwargwadon ciyarwar, ya ce ga yanda za a ciyar, liyunfiqu.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Zu sa'ati, ma'abucin yalwa, liyunfiq, to ya ciyar, min sa'atihi, daga yalwarsa. Wa man qadara alaihi rizquhu, wanda aka tauye masa arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, to ya ciyar daga abin da Allah ya bashi.
Ai ala qadri wus'ihi, gwargwadon samunsa. Saboda haka ba za a ce a dubi samunta a ce da shi za a yi maka hukunci ba, samun mijin. Mun gane jama'a? Na ce wannan shine rajihiyar magana akan wannan. Falyunfi ma atahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Allah baya dora wa rai sai abin da ya ba wa ran. Kun gane jama'a? Za a ce 1,000 a kullum, a ce ciyar da ita kuma 1,000 kullum, kuma ga sauran iyalanka, ba za a tilasta shi ya yi haka ba. Saboda aka jarabawa ce, sai a shiga har da ita. Kun gane? Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, da sannan Allah zai sanya sauƙi ba'da usrin, bayan tsanani. Ai ja'ala al-i'tibara bizawji, aka sa abin lura da mijin ne fil usri wal yusri. Samun wa za a duba wurin ciyar da ita, samun mijin ko rashin sa? Li'anna al-i'tibara bi haliha, domin aka lura da halin matar, yu'addi ila al-khusuma, zai sanadin husuma. Li'anna az-zawja, domin miji, yad'i annaha tatlubu fawqa kifayatiha, zai ce ta nemi abin da yafi ƙarfin abin da ta cancanta. Wa hiya taz'umu, ita kuma za ta iya raya cewa annaha qadaru kifayatiha, abin da ta nema ɗin nan gwargwadon abin da ta cancanta. Fa qaddirat qat'an lil khusuma, sai aka kaddara don yanke husuma, aka kaddara da samun me? Da samun miji. Wa wa'ada Allahu bil yusri ba'da al usri, Allah ya yi alkawari da sauƙi bayan tsanani, li kulli mu'minin fi mu'amalatihi, kowane mu'mini wurin mu'amalarsa Allah zai sanya masa sauƙi bayan tsanani da aka jarraba shi da shi. Walamma zakara anna wa'ada Allah bil yusri ba'da al-usri, yayin da Allah ya ambaci cewa alƙawarin Allah na sauƙi bayan tsanani, li kulli man ittaba awamirahu, ga wanda duk ya bi umarnin Allah, bi ta'ati, da biyayyar Allah, baina ko bayyana kazalika anna al-uqubata, ya bayyana cewa lalle uquba ma thabitatun, mai tabbata ce, li kulli man yukhalifu amrahu ta'ala, ga duk wanda ya saba umarnin Allah maɗaukaki. Faqal, sai Allah maɗaukaki ya ce, wa ka'ayyin.
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Wa ka'ayyin, da yawa, ai hiya kaful jarri wa dakhala ala ayyin, bi ma'ana kam, da yawa, min qaryatin, aka samu alqariya, ai kathirun min alqura, alqariyu da yawa, atat an amri rabbiha, suka ƙetare iyaka akan al'amarin ubangijin su, ai asat wa takhallafat, suka saba, suka wato saba khilaf, aka faɗi daidai suka faɗi saɓani, bi ma'ana ahluha, mutanen alƙaryar ake nufi, ai an amri rabbiha, suka saba umarnin ubangijinsu, wa rusulihi, da kuma manzannin ubangijin. Fa hasabnaha, sai muka yi mata hisabi, fi duniya, a duniya, hisaban shadida, hisabi mai tsanani. Wa azabnaha, muka yi mata azaba, azaban nukra, azabar kyama, bi sukunil kafi nuk, wa quri'a bi dhammiha nuku, fadhi'an bil qatli, azabar kyama da kisa, wal asri, da kame su, aw bil khasfi, ko a juya ƙasa da su, aw bis sayhati, ko kuma da tsawa, wal halak, da kuma halakarwa. Fadhaqat.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
A'adda Allah.
أعد الله لهم فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا، رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا.
To, mu je to, tunda kana so ka gama.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
الحمد لله والصلاة على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Akwai tambaya? Bismillah. Amin. Wa alaikum assalam.
Shi maniyaci ne zuwa aikin hajji.
Na'am.
To ya ji ana cewa mutum in zai tafi aikin hajji dole ne sai ya biya basussukan kansa. Wai shin hakan ne?
Eh, haka ne, ana so wanda duk zai tafi aikin hajji ya biya basussukan da suke kansa wanda zai iya biya. Amma idan basussukan ba zai iya biya ba a lokaci guda, to ya rage a madadin a ce bai biya komai ba, musamman in zuwa hajjinsa na farko kenan, hajjatul islam kenan. Amma wanda ake bin sa bashi ya je hajji, ya jajje ya jajje, to abin da yake wajibi a kansa ya biya bashin, ba tafiya hajji ba, domin biyan bashin ya fi tafiya hajji a gunsa, tunda ya riga ya sauke farali.
Ba sai mai neman addu'a cewa ɗansa ba da lafiya kuma za a yi masa aiki a ido, don haka yana buƙatan jama'a tare da malam gaba ɗaya a taimake shi a sa cikin addu'a da fatan Allah ya ba shi lafiya.
To Allah ya sauwaƙe wa dukkan marasa lafiya masu bukatu daban-daban, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Alhazai da ake harama na tafiya wannan aiki, Allah ya ba da ikon tafiya cikin aminci, Allah ya kai su lafiya, ya zama khalifa gare su bayan su, sannan kuma ya karɓi ayyukan da za a yi, addu'o'in da za a yi wa kawuna da ‘yan uwa da iyaye da dangi da ƙasa da jihar mu ta Gombe, to a yi addu'o'i Allah shi karɓa, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratan lan tabur. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.